Da ajin shugaba Alhafiz Almahir Murtaba Aliyu Dabbari, na biyu Alhafiz Sani Ayuba Khalifa. Suna da ɗalibai mutum 22. Na farko a wannan aji Tijjani Hali, Mafi Bashiru Magawata, Aminu Ahmad, Mukhtaru Halilu Hassan, Abdullahi Isa, Usman Bala, Nadiru Labaran Balarabi, Alhatu Usman Muhammad. Wannan duk 'yan Gusau ne da nake faɗi. Nadiru Labaran Balarabe Gusau, Alhatu Usman Muhammad Gusau, Umar Lawal Gusau, Muhammadu Mu Dr. Atiku Shehu Balarabe Gusau, Muhammadu Abdullahi Raha, Musa Ishaqa Gusau, Khalilu Muhammad Gusau, Tamimu Bukhari, Siraj Nasir Gusau, Usamatu Yahya Gusau, Amiru Yaqub Gusau, Abdul Jalal Mustafa Gusau, Muhammad Ismail Gusau, Tijjani Lawali, Rabi'u Ishaqa. Na ƙarshe a wannan aji shine Ahmad Aliyu Uwaisu Rugu. Adadin ɗaliban wannan aji mutum 22. Sai aji na huɗu, a ajin 'yan maza ƙanana na biyu, wanda shugaban wannan aji Alhafiz Sidi Zaharuddini Sidi Sa'ad. Na biyu Alhafiz Ɗayyabu Ibrahim Ma'aji, sai Alhafiz Balmasi Hashim. Wannan aji su ne suka fi yawan ɗalibai mahaddata a wannan shekara, suna da ɗalibai 45 wanda suka haddace Alƙur'ani a wannan shekara. Na ɗaya a wannan aji Abdullahi Umar Imamu Damari, Hafizu Mansur Kuraye, Ashiru Balmasi Firrullahi, Murtaza Halilu Koko, Mustapha Musa Bagudu, Mansur Tijjani Yamai Nijar kenan, Yahuza Suleiman Sabon Sara Kebbi kenan, Baha Bashiru Gusau, Mika'ilu Idris Kwara, Mansur Ibrahim Muradu, Hadi Ibrahim Keta, Shu'aibu Rabi'u Salka, Abubakar Bello Siddiqu Koko, Allah ƙara masa rahama, Abdulrashid Usman Tafakkar Tara, Ibrahim Abdullahi Gidan Mai Kogo, Gadi Idris Sabon Sara, Rabi'u Ibrahim Keta, Mubarak Bashiru Tudun Wada Bena, Nuru Iliyasu Gidan Daɗi ko Gidan Daɗi, Aminu Abdullahi Tafakkar Tara, Huzaifa Sani Muradun, Atiku Rabi'u Gidan Ɗan Mai Zare, Suyuɗi Ashiru Kamba, amma Kamba ko Kamba, Sunusi Ashiru Kamba, Husaini Abubakar Kawoji, Aliyu Abdullahi Gobirawa, Arabi Ibrahim Mazara, ya sunan garinsu, sai Mahmudu Muhammad Maradu, Abubakar Muhammad Tungar Bauchi, Umar Muhammad Ambursa, Ibrahim Rabi'u Kamba, Ibrahim Ismail Gusau, Musa Tani Gusau, Aliyu Muhammad Matsere, Matsere ko Matseri, Umar Lawal Damari, Abdullahi Sahlu Gusau, Murtala Salisu Gidan Bage, Abdulrahman Yahaya Yan Doto, Mu'azu Abubakar Mazara, Luqmanu Ashiru Dan Jibga, Fatihu Qasim Funtuwa, Yunus Adam Koko, Mubarak Ibrahim Gidan Dan Mai Zare, Amiru Rabi'u Gidan Dan Mai Zare, Gidan Mai Zari, Gidan Dan Mai Zari, Usman Abdullahi Matseri, Bashiru Muhammad Tungar Bauchi. Wannan su ne ɗalibai 49 a wannan aji. Sai aji na biyar, ajin 'yan mata, wanda dama akwai sashe biyu wanda yake mata ne a wannan aji wanda suke mahaddata Alƙur'ani. Wannan aji ƙarƙashin jagorancin Alhafiz Nafi Umar Ɗalibi ga Ladima, sai Alhafiz Dr. Nuru Dr. Atiku Shehu Balarabe, Alhafiz Abbas Abubakar, Alhafiz Ishaq Ismail. Wannan su ne malaman wannan aji, suna da ɗalibai 31 a wannan aji na mata. Ta farko ita ce Nabila Ishaq Gusau, sai Amina Ishaq Gusau, Asma'u Ismaila Mai Wada, Aminatu Ismail Mai Wada, Sayyida Maryam Sheikh Abdullahi Yabo, Fatima Abdullahi Yabo, Nasiba Abubakar Tubut, Tijjaniya Abubakar Tubut, Saudatu Hadi Aliyu Mai Kanti, Fauziya Hadi Aliyu Mai Kanti, Shukra Khamisu Gusau, Marwanatu Khamisu Gusau, Aisha Hafizu Alau Alau Gusau, Shafa'atu Tijjani Alau Alau Gusau, Saudatu Bashiru Huda Huda Gusau, da yamma da Huda Huda kenan. Saudatu Ibrahim Ibrahim Gusau, honorable kenan Malam Ibrahim. Sa'adiya Muhammadu Gusau, Nasiba Sirajo Ani Gusau, Aisha Mukhtar Mai Nasara, Suwaiba Sani Gusau, Hafsat Nasir Mai Dala'ilu na gangaren Ɗaiba, Hafsatu Dahiru Gusau, Ruqayya Ismail Adam Gusau, Maryam Babangida Lawali Jibiya, Zainab Bayarabe Gusau, Fatimatu Ibrahim Gusau, Hafsat Ismail As-Samrawi, Khadija Sani Shemori, Saratu Nasir Mai Bulawus Gusau, Hasana Abdulaziz Shehu Malam Abdulaziz Khalid Gusau, Hassana Abubakar Gusau. Wannan shine adadin ɗalibai 31 a wannan aji. Sai aji na ƙarshe shi ma na 'yan yara mata wanda suka samu haddace Alƙur'ani a wannan aji ƙarƙashin jagorancin wayannan malamai: Alhafiz Abdulsamad Mansur Kahutu, Alhafiz Usamatu Ismail Kuraye, Alhafiz Nasir Shehu Balarabe, Alhafiz Hadi Usman Muhammad Tambuwal, shugaban makaranta. Mace ta farko a wannan aji, Maryam Ali Uwaisu Gusau, Lawisa Bello Malam Gusau, Amina Mustapha Shehu Balarabe Gusau, Aisha Abdullahi Shehu Balarabe Gusau, Rukayya Mahi Nasir Gusau, Farisatu Hassan Gusau, Fatimatu Abdullahi Raha, Hafsatu Sunusi Khalifa Gusau, Khadija Sunusi Khalifa Gusau, Maryam Ahmad Siddiqu. Akwai sunan da na samu Gusau, duk da dai ya kamata mu anshe shi, Ɗaha Bashiru Ibadan. Za ka Ɗaha Bashiru Ibadan Zawiya Gusau. Lawali Hassan Dole ba Gusau ba, ajin Malam Abdulazizi shi ne ko? Sai Fatima Lawali Gusau. Bayan Maryam Ahmad Siddiqu Koko akwai Fatima Lawali Gusau, sai Ruqayya Sheikh Abdullahi Siddiqu Koko, sai Hibatullahi Bashiru Ahmad Maradun, Hajar Lawali Gusau. Ta ƙarshe a wannan aji, Aisha Alhaji Sani Gusau. Su ne ɗalibai 15 in an haɗa ɗalibai 154 da suka haɗa Alƙur'ani a wannan shekara. Allah ya ba mu albarkar Ƙur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Mun saurari sunayen ɗalibai 154 da za a biya wa sumanin su Doktor Muhammadu Nur ibn Doktor Sheikh Atiku ibn Sheikh Balarabe Zawiya Gusau. Dr. Nur, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A wannan ɓangare ci gaba ne da abin da shugaba mai girma Baba Nasiru ya gabatar. Wannan ɓangare na sauka an samu ɗalibai 223 kamar haka. Aji na farko daga ciki shine ajin shugaba mai girma Al-Ustaz Muniru Muhammad Zarumi Maradun da Ustaz Ukashatu Hussein, Malam Ibrahim Iyas Shehu Murtaza da Ustaz Makki Balarabe. Suna da ɗalibai kamar haka: Mas'udu Ahmad Duku, Tijjani Hadi Jega, Sani Musa Gyalange, Mubarak Umar Gyalange, Bashir Umar Gyalange, Badamasi Rabi'u Gyalange, sai Abdulrahman Umar Maradun, Mubarak Ibrahim Duku, Sharif Imam Duku, Mu'azzam Ismail Jambako, Abu Umar Abubakar Kebe, Abdullahi Muhammad Kware daga Kwara, Sabi'u Murtaza gidan Duku, Saifullahi Sunusi gidan Dikko, Nazifi Tahir Aljimma, Bello Isa Aljimma, Muntaka Salisu Aljimma, Nafi'u Shu'aibu Aljimma, sai Rabi'u Mustapha Birnin Magaji, Usamatu Ahmad Mayalwa, Muhammad Musa Lafiya, Fauziya Murtaza, sai Ruqayya Abubakar, Khadija Bashir, Saratu Abubakar, Hajaru Abubakar, Aisha Nadir, Hafsatu Dr. Salisu Ibrahim, Hassana Ukashatu Hussein, Husaina Ukashatu Hussein Duku, Sariya Lawali, Zainab Hassan da Fatimatu Yahaya. Su mata dama mahi yawa duk mutanen nan Gusau ne in ba su zama gaba ɗaya ba, shi yasa aka ji ba a faɗi garuruwansu ba. Sai aji na biyu, ajin Sheikh Malam Lawali Yusuf da kuma Malam Murtaba Qasim da Ustaz Mudassir Isa.
Suna da ɗalibai 52, daga cikinsu ko kuma su ne Arabi Muhtar Jibiya, Abubakar Abdullahi Yabo, Umar Abdullahi Yabo, Muhammad Thani, Bilalu Abdulaziz, Abubakar Khamisu Shamu Shalle, Muhammad Ibrahim, Abdulrashidi Abubakar Shamu Shalle, Abdullahi Rabi'u Jangeru da Rabi'u Babawu kenan, Shafi'u Adamu Gusau, Ibrahim Mustapha Gusau, Abdullahi Shehu Tela Gusau, Abdulhadi Kabir, Ahmad Abdullahi Raha, Nafi'u Aliyu Bakane, Umar Yahya, Nafi'u Lawali, Ahmad Khalifa Liman, Mu'azzam Murtaza, Nuruddin Aminu Kauran Wali, Aliyu Abdullahi Maikaji, Mukhtaru Bashiru Ibadan, Aminu Usman Nahuce, Muhammad Yusuf, Munhamina Muhammad, Awwalu Aliyu, Siraju Aminu, Fatima Usman Abdulmuttalib, Ummu Salma Umar Sahabi, Rahmatu Aliyu, Shafa'atu Sani Mai Walda, Fadilatu Adam Kwantagora, Safiyatu Adam Kwantagora, Hafsatu Bello Madawaki, Maryam Hadi Sani, Saudatu Hadi Abdulrahman As-Samrawi, Safiyatu Ismail Hassan, Halimatu Abubakar, Fatimatu Muhammad, sai Hafsatu Abdullahi Raha, Zainabu Lawali Dan Wazifa, Zainabu Ahmad Uthman, Zainabu Ahmad Gusau, Aisha Ahmad Jarida, Nasiba Ahmad Jama'a, Maryam Abdullah, Amina Khalifa Ibrahim Sheikh Balarabe, Maryam Tijjani Mai Littafai, Hafsatu Ibrahim Tahir, Hafsatu Alhaji Tahir Abubakar, Zainabu Khalifa Ibrahim Sheikh Balarabe, Maryam Haruna Mayana. Sai aji na uku shine ajin shugaba mai girma al-Ustaz Abubakar Aliyu Tudun Faila, da shi da Malam Murtala Abdullahi Jibiya, Ustaz Talhat Muhammad da Ustaz Abdullahi Muhtar. Suna da ɗalibai 34, su ne Aliyu Lawal Tsafe, Umar Aliyu Gusau, Usman Salmanu Katsina, Aliyu Ahmad Karaye, Shefi'u Shehu Bello, Sulaimanu Ahmad Gusau, Zayyadu Naziru Zurmi, Abdullahi Hamidu Lagos, Muhammad Ibrahim Gusau, Salisu Nasir Gidan Zuma, Siddiqu Nasir Rugan Mallan, Ibrahim Al-Mustapha Gusau, Sulaiman Tahir Gusau, sai Ismaila Bashiru Gusau, Lawali Sulaiman Yankaba, Abbas Sulaiman Gusau, Abdullahi Hadi Sabon Mashi, Huzaifa Nura Gusau, Isma Ishaqa Umar Tsafe, Umar Naziru Zurmi, Nura Siddiqu Zurmi, Zulkifli Tukur Gidan Zuma, Sa'adatu Mala Aminu Kano, Zawiya Gusau, Maryam Junaidu Gusau, Asma'u Aminu Gusau, Saudatu Sali Gusau, Mustapha Aminu Marafa, Maryam Aminu Shehu Gusau, Ummul Khair Aliyu Misra, Mala Aliyu Misra nan Zawiya, Amina Nura Gusau, Kausar Yasinu Gusau, Amina Murtala Layin Ajiya, Amina Aliyu Misra Bakani, duk dai shine Misra da aka sani, Balqisu Aminu Gusau. Sai aji na gaba, ajin shugaba Malam Hafizu Ahmad. Akwai malamai Malam Siddiqu Sahibu, akwai ilimi kenan da kukoki. Sai malami na uku Alaramma, shi har sunan shi ya ɓace saboda gyaran karatun yara, shine malami na uku. Suna da ɗalibai guda 17. Akwai Muhtaru Rufai, Usman Tijani, Abdulrahman Suleiman, Muhammad Ibrahim, Umar Ibrahim, Dawuda Mu'azu, Muhsin Bashiru, Murtaza Shu'aibu, Shehu Malam Murtala, Malam Bashiru ne na gidan malam. Sai Khadija Khalifa, Maryam Malami Lawali, Maryam Muhammad, Asma'u Lawali, Aisha Aminu da kuma takwaranta Aisha Aminu, Fatimatu Yaqub, Fatimatu Saminu, Hawwa Sunusi da Hafsatu Sunusi. Sai aji na gaba, ajin shugaba mai girma a Sheikh Malam Ibrahim Rabi'u Jegawi. Yana da malamai da kuma Malam Bashiru Ishaq da kuma Ustaz Tayyib Kurmi. Suna da ɗalibai tara wanda sun hada da Sa'ad Usman Gurbi, Mukhtaru Aliyu Gusau, Sanusi Ibrahim Kasai, Khamisu Hafizu Gusau, Nazifi Kabiru Gusau, Mustapha Sani Gusau, Yasiru Aminu Gusau, Abdullahi Lawali kila shi ma Gusau, Abbas Sa'adu Sokoto. Aji na gaba shine ajin shugaba mai girma almarhum Malam Abi, Allah ya kara mashi rahama. Akwai su Malam Lawali Abubakar Jama'a da Ustaz Mushri Sheikh Murtaza Gusau da kuma Ustaz Abdullahi Aminu Kano Da Ustaz Tijjani Dr. Atiku Shehu Balarabe. A wannan aji akwai ɗalibai 39 wanda su ne Lawali Mika'ilu, Haruna Kabiru Unguwar Zulai, Abdulsalam Muhammad Gusau, Siddiqu Ashabu Gusau, to Mala Ashabu dai duk da dai ba ce zuma ba, Sadiqu Lawali Gusau, Muhammad Muhammad Riba, Harith Bello Jama'a, Naziru Husaini Jama'a, Ahmad Ibrahim Gusau, Naziru Ibrahim Jama'a, Aliyu Adam Jama'a, Yahya Aliyu Jama'a, Ashiru Bukhari Kahutu, Nasiru Lawali Gusau, Habibu Kabiru Gusau, Aliyu Sanusi Jama'a, Umar Sanusi Jama'a, Siddiqu Yahya Gusau, Yunus Zakariya Wurno, Abu Sufyan Isa Wurno, Abdullahi Lawali Danjega, Hussein Sulaiman Danjega, Habibu Jamilu Gusau, Abubakar Umar Kebe, Sagiru Yunus Maradun, Abubakar Murtaba Gusau, Yunus Yusuf Jibril Ɗan Makera, Mahi Abdulkadir Badai, Zayyanu Abdulkadir Badai, Abdul Nasir Aminu Gusau, Muslim Abubakar Kurmi, Saudatu Haruna Gusau, Habiba Sani Gusau, Siddiqa Sani Gusau, Hawawa Aminu Gusau, Hafsatu Salisu Gusau, Nafisa Haruna Gusau, Amina Sa'idu Gusau, Rabi'atu Sahabi Gusau, ɗalibi 39 kenan. Aji na gaba shine ajin idadiya, ajin shugaba Malam Musa Argungu, Malam Musa Ibrahim Argungu. Akwai kuma Malam Faruku Sulaiman a wannan aji, suna da ɗalibai guda 8. Daga cikinsu akwai Abdul Jabbar Sa'idu Ayan Alhaji, Abubakar Ibrahim, Zayyanu Lawali na Huce, Muhtar Muhammad, Aqilu Lawali Damari, Mudassir Tahir Bawa Ganga, Yusuf Huzaini Argungu, Mubarak Ishaq. Wannan jumlar ɗalibai da muka faɗi yanzu su ne 233. Akwai kuma na ƙarshe daga ajin Malam Ɗahiru Abubakar As-Sandawi, Abubakar Nasir Balarabe, da kuma Muhammadu Shafi'u Dr. Nura Atiku Balarabe, Tijjani Abdulrahman Injiniya, sai Mustapha Aminu Gusau, Yusuf Alhassan Wazoji, Abdulrahman Usman Gusau, Mustapha Shu'aibu Gusau, Sibawaihi Ridwanu Kuraye, Ibrahim Iyas Muhammad, Ridwanu Abdullahi Gusau, Siddiqu Muhammad Jega, Shehu Bashiru Gusau, Jabiru Musa Gusau, Yusuf Rabi Umaru, Atiku Mukhtaru Mai Goge, Abubakar Mu'azu Isa, Ilyasu Mansur Kahutu, Husainu Lawali Gusau, Ibrahim Umar Magami, Muhammad Idrisu Garamudi, Maryam Bashiru Dr. Atiku Shehu Balarabe Gusau, Aisha Mahidu Ku, Tijjani Murtala Gusau, Fatima Nazifi Gusau, Khadija Ibrahim Dan Kano,
Naja'atu ne ba Tijjani ba.
Eh?
Naja'atu.
Naja'atu Murtala Gusau, Fatima Nazifi Gusau, Khadija Ibrahim Dan Kano, Hawwa Abubakar Gusau, Ummu Sulaima Ibrahim Gusau, Fatima Abdullahi Gusau, Barira Dahiru Gusau, Juwairiya Umar Gusau, Safiya Sadi Gusau, Siddiqa Aliyu Gusau, Zainab Abdullahi Gusau, Baida'u Sani Gusau, Nasmatu Sanusi Gusau, Fatiha Aminu Gusau, Hafsatu Aminu Gusau, Marwanatu Musa Gusau, Sa'adatu Khamisu Gusau, Zainab Dr. Nura Atiku Balarabe Gusau, Adil Yakubu Birnin Magaji, Usamatu Yahuza Birnin Magaji, Zainab الشيخ عبد العزيز خالد. ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Jumlar ɗaliban da suka yi sauka ta Alƙur'ani kafin su fara hada su ne ɗalibi 274. Allah ya maimaita muna ya kai mu baɗi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu nan da za a biya sauka wadda muka zo muka zauna muka taru don ita. Maza Allah sallallahu alaihi wannan sauka ta Alƙur'ani wanda Allah yake cewa khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun, wanda za su jagoranci wannan sauka.
Ɗan kara mai wannan.
A dai riƙe. Ai can zan fara biya ku. الدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. سورة الكوثر مكية وهي 3 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سورة الكافرين مكية وهي 6 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. سورة النصر مدنية وهي 3 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. سورة الحضر مكية وهي 5 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغني عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. سورة الإخلاص مكية وهي 4 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة الفلق مدنية وهي 5 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. سورة الناس مدنية وهي 6 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سورة البقرة سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه
هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jagorancin musabaka ta duniya a matsayin alƙali a Makka. Sheikh Malam Sadiq ɗan zawiyar Shehu Balarabe ne, kuma sashen hadda Alƙur'ani na zawiya shi ya ƙanƙashe shi. Duk abin da ya samu ya same shi ne a wannan zawiya ta Shehu Balarabe radiyallahu ta'ala anhu. Sai kowa ya karkata kunnuwansa ya saurara ya ji, kamar yadda Allah ya ce fa idza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Maulana tafaddal mashkuran ma'jura.
Ko a riƙa wannan ko? بسم الله الرحمن الرحيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
الله.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. في شغل فاكهون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. على الأرائك متكئون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. على الأرائك متكئون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. هم وأزواجهم في ظلل على الأرائك متكئون. وأزواجهم في ظلل على الأرائك متكئون. هم وأزواجهم في ظلل على الأرائك متكئون.
ماشي. الله أكبر.
هم وأزواجهم في ظلل على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون.
يدعون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. صدق الله العظيم.
Malamai na ma'aikata Alƙur'ani da kuma wanda sauke Alƙur'ani, a ɗalibai, sauran jama'a da muke tare da su, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A da yake gayyata ta iso mai daraja mataimakin gwamna na zuwa walima a wannan zawiya mai albarka, to sai kasance zuwa yanzu baya gari, domin ya samu tafiya tun ranar Litinin ta wuce, wanda yake na tabbata da a ce yana wannan gari da insha Allah muna tare da shi a wannan wurin. Amma da yake baya nan, na tabbatar da yanzu haka yana tunani a cikin zuciyarsa abin da ke tafiya a wannan wuri yanzu. Domin idan ba kuma ta ba, zuwa sati 2 da suka wuce, lokacin da aka yi ainihin taron diwani a wannan wurin, muna tare da shi har zuwa ƙarfe 2, domin shi ya ɗauki wannan gida na zawiya a matsayin gidan shi, domin yana gaya mana cewa kuma ko a ranar nan mun jiya ga ainihin jama'ar wannan gidan cewa shi malamin shehi ne.
Wannan iya zai magana ta minti 2. Ba dokta ya ce a ba ES na ofis ɗin ne minti 2. Sani Abdullahi Bara da Jangebe.
A likitan shehi ne, I mean, sorry, likitan shehi. Shehi baya jin shan magani, amma idan Dr. Hassan Nasiha ya kawo mishi, ya umurce shi ya sha, zai sha. Mun ji wannan a wannan lokaci. Saboda haka shi yasa ya yi juyaye rashin kasancewarsa a wannan gari, kuma har ya halarci ainihin wannan ainihin a tare sauka da ake ta a ainihin hadda Qur'ani da kuma ainihin a bisa ga wannan ya ce a jinjina muku ainihin shugabanni da wannan ainihin makaranta ta zawiya da kuma malamai waɗanda ainihin ne wannan gagarumin aiki na jagorancin ainihin a yare a madadin Alƙur'ani mai girma, sannan kuma wani ɓangare su sauke Alƙur'ani mai girma.
ES ne. Ayan Sani Abdullahi Bara dan Jangebe. Ya sakatare na ofis ɗin da malai hukumar da kula da ƙungiyoyin addinin musulunci da walwala almajirai. Hukumar walwala almajirai. Walwala almajirai. ES Sani Abdullahi Bara dan Jangebe.
Saboda haka yana ainihin jinjina ma waɗannan a shugabanni na zawiya da malaman da suke wannan aiki. A yana roƙon ainihin subhanahu wa ta'ala da ya saka musu da mafi alheri, kuma yana kira gare su da su ci gaba da wannan gagarumin aiki, domin su sani Allah suke wa, kuma nawa Allah bai gajiya. A sannan kuma ya ce a isar da saƙon shi na murna, na taya murna da ɗalibai ainihin na wannan makaranta waɗanda suka haddace Alƙur'ani da kuma waɗanda suka sauke Alƙur'ani. Yana yi musu murna, yana taya su murna. Sannan ya ce a gaya musu cewa to sani fa yanzu suka shiga fagen ilimi bayan hadda da kuma waɗanda ainihin sauke, to akwai mazaɓe na ilimi a ƙasa, akwai ɓangaren hadisi, akwai ɓangaren fiƙihu, akwai su
Kuma taron mu na Lahadi mai zuwa na kaddamar da littafi sunan littafi ce kai acin lanca a Shehu Ibrahim Alkaulahi ce kai acin lanca.
ne ɓangarori saboda haka a shiga cikin ainihin fagen ilimi. Sannan kuma ya ce a gaya muku, yana kira da su da ku yi amfani da abin da ainihin karanta domin duk wanda ya da Ƙur'ani ko kuma ya sauke shi, to ana tsammanin sa da hali na gari, ana tsammanin sa
Allahu Alkaulahi Kadiban ka Kadiban ranar Lahadi 22 ga wata. 22 ga wannan wata.
Ɗabi'arsa ta bambanta da ɗabi'u na banza.
To ya ce Odi ya faɗa mai. Eh, amma dai an ce ya bai gari dan ya dawo.
Zai dawo. Idan kuka yi wannan, kun taimaka ma wannan zawiya.
Ta. Za kula ƙarfafa mai.
Aka zo wanda ya ba ku sani ba,
Wannan gaya ma Abdulmalik
Gaskiya a faɗa mai don muna da buƙatar Saboda ma Nura ya mana oji oji.
A buge shi ta ko'ina.
A bayan wannan,
Shi mun ka tafi gida mun ka roƙa.
Wannan gwamnati
Da ran nan da kuma ma sauraron mu. Jiya na kira shi ya musu 10 bai ɗauka.
Usmaniya, wannan aiki na raya addini da raya al'umma shi ne aikin.
Gaskiya ana buƙatar haka.
Ba da daɗewa ba an sani a ainihin wannan jiha ta baƙunci gasar karatu Alƙur'ani.
Ya.
Watan boko ko?
Eh, watan 22 ga Januwari.
Watan gaskiya ke.
Da ainihin gwamnati ke gudanarwa domin addini ya ci gaba, domin al'umma su ci gaba. Wanda yake da ƙarshe yana godiya ga ainihin zawiya domin ainihin ayyukan da take yi na ainihin ilmantarwa da tarbiyyantar da jama'a. Koyaushe ana wa'azi, koyaushe ana jawo hankalin al'umma su zama nagari. A kan wannan rahoton mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun tana ainihin godiya a kan wannan. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan zawiya. A daga ƙarshe, a mai daraja mataimakin gwamna ya ce ainihin a ba ku haƙuri da taimakon kuɗi kamar haka. Malaman da suka taimaka ainihin 'yan makarantar suka haddace Ƙur'ani ya ba su 100,000. Malaman da suka taimaka ainihin 'yan makaranta suka sauke Ƙur'ani, makaranta allo, su ma ya ba su 100,000. Sai iyalan Sheikh Balarabe su ma ya taimaka musu da 100,000, jumla 300,000. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Amin wa alaikum assalam. Da ƙwararrun masu aiki a cikin wannan asibiti. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya taimaki gwamnatin mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda sanin kowa ne ya taka muhimmiyar rawa a cikin 'ya'yan wannan zawiya ta Sheikh Balarabe, wanda akalla a gurguje akwai sama da mutum 22, kama daga mai ba gwamna shawara da kuma shugabanni na hukumomin shari'a da kuma ƙananan a mataimaka na musamman da mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya ayyana su a ƙarƙashin wannan zawiya. Allah ya saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum.
حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Shugabanni masu girma, musamman shugaba mai girma Khalifa Sheikh Balarabe, Sheikh Ibrahim Sheikh Balarabe, da wakilin mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, shine uban ƙasa Said Muhammad Bashir ibn al-Marhum Alhaji Kabiru Dan Baba, da uban ƙasanmu shine Mayana Alhaji Mustapha Musa Mayana, da shugaban malaman makaranta shine a Sheikh Malam Usman Muhammad, da dukkan malaman makaranta ga baki ɗaya, da manyan baƙinmu, shehunai, khalifofi da muƙaddamai da malaman makarantu waɗanda suka halarta a wannan guri, da masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu farin ciki da ci gaban addinin Allah subhanahu wa ta'ala, maza da mata, cikin mata musamman iyayenmu da kuma 'ya'yan Shehu Balarabe da sauran 'ya'yan manyan halifofin Shehu Balarabe, da duk wanda ya zo wannan wuri don murna da ci gaban addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillahi, jawabai sun gabata, musamman babban bako.
Ko babban mai jawabi Malam Abdullahi Abubakar Yabo, wanda ya jawabi gamsasshe kuma wanda yake ko'ina ya taɓo, ya faɗi tarihi matsayin Alƙur'ani ga ɗariƙar Tijaniya tun daga Maulana Shekuna Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, da ya haddace Ƙur'ani tun yana yaro ƙarami, kuma ko da ya kai shekara 21 ba ya da malami ba a ƙasarsu ba a ko'ina. Haka ya wajabta ma duk wanda yake ɗan Tijaniya aƙalla kullum ya karanta hizihi 2, wanda yake ya kamata mu dawo ga hankalinmu mu riƙa yi wanda ba su yi. Haka ya faɗi tarihin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu khatamul khatamaini, wanda yake shi ma tun a ɗan shekara 7 ya haddace Ƙur'ani, shekara 21 har ya kai yana talifi, ya yi talifi Ruhul Adab, wanda har yanzu sai dai a yi mai sharhi ko ta'aliki ga sufanci, ba za a wuce abin da ke cikin littafin matashin na ɗan shekara 21 Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Da kuma shi Shehu Balarabe irin yadda yake tun yana ƙarami Allah ya jarrabe shi da karatun Ƙur'ani da kuma Salatul Fatihi. Shehu Balarabe lokacin kahin tafiya ta daidaita, idan na aka tashi tun ma kafin a gina wannan zawiya wannan gini, yakan je masallacin Juma'a don Salatul Fatih da sauran ibada cikin dare. Idan aka ga za a kulle masallaci ko kuma sawu ya ɗoke, zai koma masallacin Yarbawa na ɗaya a Wanwai. Su ma idan zama ya zama zai donga zagaye gari yana Salatul Fatih. Har ya ce wata rana yana nan wajen gidan maya na nan bayan gidan Sarkin Fawa na yanzu, sai ya ji an riƙe shi cif. Ko da yana tsaye sai ya ji wani abu na shiga cikin kanshi, ya tada kai sai ya ga wata sarƙa ce ta haske ke shiga cikin kanshi. Ya ce sai da ta gama shiga sannan aka sake shi ya ci gaba da tafiya. Ya ce a lokacin yana jin duk ilimin duniya ka tambaye shi, Allah ya cusa mai shi a cikin zuciya. To kuma Shehu Balarabe akwai sanda ya rangadi yana bisa doki yake karatun subu'in shi saboda kada ya kuce mishi. Rashin lafiya da dukkan wani uzuri bai hana shi subu'in shi ba har ya kai adadin da Malam Abdullahi ya faɗa. Cikin maganar shi kuma ya jawo hankalin su almajirai da kuma sauran malaman Alƙur'ani cewa bai kamata a gansu ba daban da mutane ba, ya kamata a gansu daban, cewa ba za su yi wasa ba sanda mutane ke wasa, ba za su rabkana ba sanda mutane suka rabkana. Yan uwa masu girma masu jinmu da ganinmu, wannan shine jawabi a aikace na cewa ɗariƙar Tijaniya ussisat bil Qur'ani was sunna. Da akwai wani abu wanda ya fi Alƙur'ani ga 'yan Tijaniya, to da shi za a ga mun damu da shi fiye da komi, ko ba ma komi ba. Ga yanzu wannan zaman shi kaɗai a ce an samu mahaddacin Ƙur'ani 150 da wani abu, namiji da mace, wanda ya sauƙi Alƙur'ani sauka kyakkyawa zai yi niyya zuwa hadda 270 da wani abu. Wannan jawabi ne na cewa da ake cewa muna da abin da ya Ƙur'ani, to ba gaskiya ba ne. In ma dai ana da ɗan bayani, to a zo a neme mu, za mu ba da bayani. Wata rana cikin azumi, wani cikin waɗanda yake ba 'yan ɗariƙa ba, amma yana kwatanta adalci, an zo an dakatar da karatu na rannan cikin jawabi kan da abun nan ana cewa wani ya ba da kaza na roƙon addu'a kaza, wacce ta yi ko da kaza ya bata addu'a kaza, wani ya ko da Ƙur'ani 10 ya ce ma baba ne ya mishi addu'a, wacce ta yi ko da Ƙur'ani 5 sai ce assalamu alaikum. In shi malamin tafsiri ya ce ba na ce sadakar Ƙur'ani ba ta da amfani ba, ba na ce a ba sadakar Ƙur'ani ba, amma dai tsakani da Allah yadda mutane suke buƙatar taimakon abinci, Da taimakon kuɗin masaruhi, don Allah zan ki aiko da kuɗi ko shinkafa ko dawa ko gero, ya yi a ce a ta aiko da ƙur'ani, tunda ba su aka yi mu sayan mu ci abinci ba. To muna wasan taubasai, dan an ce da munkere da yan ɗariƙa ba ɗauki kan mu taubasai. Sai na gaya ce akramaka Allahu, yanzu wato shinkafa ta yi ƙur'ani kenan. Ya ce ya zan faɗi haka? Na ce a'a, kuɗi sun yi ƙur'ani. Ya ce wannan magana. Na ce jiya kai na ji kana cewa abu aiko da ƙur'ani, aiko da kuɗi da shinkafa. Ce a'a, tsayawa da kai mana adalci, kai mana adalci. Da an ce a kai ka faɗi ba ka faɗi ba. Ya ce a'a, bari in maka bayani. Wato saboda Allah mutane na fama da matsuwa, kowa ya kawo ƙur'ani 10, ƙur'ani 5, ƙur'ani 6, ya ma'uba ne addu'a, don Allah ba su ba da shinkafa ko gero ko dawa ko kuɗi. Na ce ya ce i ai ba wai don ƙur'anin ba, a saboda larura ce. To salatul fati ta yi ƙur'ani, ba ku zuwa ku biɗe mu bayani. Ai da cewa gwamma kuɗi da abinci bisa ga alƙur'ani daidai yake da cewa mai saɓon Allah wanda ya kasa gyara halin shi, to da ya karanta alƙur'ani, ƙur'ani na la'ana ce, kabe da manzo Allah ya ce rubba qari alƙur'ani yal'anuhu. Gwamma ya salati ko wani iri ne, saboda in kai salati ɗaya Allah da kai ne zai ma 10. In Allah ya ma salati guda ana tsammanin ka shirya. To in ka shirya sai ka karanta alƙur'ani kana mai magana da ikhlasi, ka san abin da kake ce. To ai ba kowa san haka ba. Nace kai ma cewa shinkafa ta yi ƙur'ani ba kowa san haka nan ba. To da haka irin wannan taro na khatama to jawabi ne aikace ga cewa ɗariƙar Tijaniya ba mu da abin da ya kai a ƙur'ani balle ya fi shi, kamar da Maulana Shehu Tijani Abul Abbas yake cewa ƙur'ani ya fi komi aƙalla waje biyu. Na farko, zabuwa ta sifa muƙaddasa ga Allah subhanahu wa ta'ala, lil mawsuf ma lis sifa ko lis sifati ma lil mawsuf. In aka ce wannan sifar wane ce, to sifar nan na da daraja irin tashi, yadda babu kamar Allah haka babu kamar sifa Allah. Da haka ta wajen zaman Qur'ani sifa ta Allah, to ba abun da ya cin mashi balle ya fi shi. Na biyu, zama alƙur'ani shine kundi na rayuwa, balantana ma addinin musulunci. Ma farraqna fil kitabi min shay, ba abun da muka yi sakaci ba ba alƙur'ani. Ta nan wajen ba a cin ma alƙur'ani. To in ka ji wani ɗan ɗariƙa ya yi wata magana, to ka neme shi bayani abin da yake nufi, ba ka fassara da kanka ba. Alhamdulillahi, a taƙaice muna godiya ga Allah da Allah ya sa muka zamo musulmi, kuma 'yan ɗariƙar Tijaniya, kuma 'yan faida Ibrahimiyya, sannan mabiya Shehu Balarabe radiyallahu ta'ala anhum. Allah Ubangiji ya ƙara mana albarkarsu. Cikin magana Malam Abdullahi ya ce Shehu Balarabe ya ce ma manyan sahabbai ne, musamman Malam Mai Nasara, Malam Murtala, cewa ni buƙata ta ta biya. Shehi ko cewa kai Allah baka lafiya, ce Allah ne ba mu sa'ar tafiya, ni buƙata ta ta biya, mi nika duniya. Ya ce kuma buƙatar ku ta biya, amma ya ce in kun tsaya yadda na bakku. To da haka wannan kira ne ga dukkan mu cewa mu tsaya. Kowa ya san tsayawa Shehu Balarabe irin tsayawa Shehu Ibrahim ce radiyallahu ta'ala anhu. Mu tsaya ma Allah, Allah zai tsaya muna. Cikin jawabin da ya na jawo hankali, musamman an san rai da samu, to amma kuma hadisi ya ce wanda duk Allah ya ba Qur'ani ya ga Allah ya ba wani abu fiye da nashi, hakika ya wulaƙanta abun da Allah ya girmama fiye da komi. Shi Alƙur'ani yadda ka riƙe shi haka zai riƙe ka. Za ku yi mamaki garuruwan mu za ka ga wani tsoho tun yana ƙarami a bakin alamtara kaifa zuwa gidan baƙi kawai yake koyar da yara. In yaro kai alamtara kaifa sai a ɗaga shi gaba, amma ciki zai ci, ciki zai sha, ciki zai zanen suna, ciki zai layya, kuma a ƙaddama shi fiye da wanda yake ya haddace Ƙur'ani amma bai da ƙana'a, bai da akhlaq. Akwai wata ƙasa wani malami Akhdari kawai ya karanta amma yana aiki da ilimin shi, sai sarkin garin ya fi fifita shi bisa ga mutafanninun, malaman da yake komi sun sani. To amma shi ko ya fi su ɗabi'a mai kyau, ya fi su tawakkuli ga Allah, sai ya zama shi babba gare shi bisa ga kowane malami a ƙasar.
To malamai dama an ce su ka hasada junansu, sai aka haɗe mashi kai. Ran nan ƙaddara sai wata unguwa aka yi tashi hankali aka kashe mutum guda. To sarki ana aiki da shari'ar musulunci, sai ya tara malamai ya ce na san annafsu bin nafsi, wanda ya kashe wani a kashe shi. To unguwa kaza sun kashe mutum guda, mai a hukuncin Allah? Sai suka ga wata dama ta samu da za a nuna rashin cancantar malam mai Akhdari bisa ga girman da najasatu gusila mahalluha wa'inda ya tabbasa gusila thawbu kulluhu. Yace inda jasa ta ayyana ga wuri to a wanke wurin, idan ko ta riƙe tabbasa inda take inda ba take ba a wanke tuha duka. Da haka mai kashe wani ba dalili najasa ne a kashe shi. In ko ba a gane wanda ya ba da wanda bai ba duk sun taru sun yi, a kashe su ga baki ɗaya. Ce kira duk malamin da zaka kira in ji in ba haka ne hukunci ba. Ya ce to madalla zauna, yasa aka tara malamai. Ya ce to na dai samu jawabi wurin malam wane. Kai madalla madalla madalla, ai ilimi kamar ƙasa yake, kar muka Allah a ƙare mu da ilimi. Ina ka sama ga wanda ya ce cikin Akhdari, Akhdari kuma ya ce Akhdari kuwa wani wuri? Ya ce wai za ta ayyanatin najasatu gusila mahalluha wani tabbasa gusila saubu kulluhu, nan ta rikitan najasa, da haka duk a kashe su dukkansu. Ya yi daidai da maganar sai da Umaru da Khattab, ya ce da duk gari za a taru a kashe mutum guda duk sai na kashe su ga baki ɗaya. Saboda in dai aka kashe mutum da wanda ya kashe da wanda ya sa da wanda ya ba da gudunmuwa ko uku, sai wani ya ce tul uku tul, to dukkan su shari'a ta kashe su. Malaman nan suka tuban ma Allah, suka ce wallahi hukuncin Allah kenan, kuma muna tuba ga Allah. Don haka shi ilimi na Alkur'ani da addini yadda ka ɗauke shi haka zai ɗauke ka. In ka ɗauka ya ishe ka, ya ishe ka. In ka ɗauka bai ishe ka ba to ba zai ishe ka ba. Man kana lillahi kana Allahu lahu, wanda ya zamo na Allah, Allah zai zamo nashi. Kaga mafhumin wannan, wa man lam yakun lillahi la yakunu Allahu lahu. Duk wanda bai tsaya ma Allah ba to shi ko bai da huta har abada. Ba daidai ba ne a ganka da alƙur'aninka da iliminka da addininka a ganka kana faɗi tashi ga wani makhaluki ba Allah ba. Wannan ka wulaƙanta kanka. Muna godiya ga wannan jawabi da aka yi, kuma muna fatan cewa in kunne ya ji ganga jiki ta tsira. Kuma wannan shi yasa ko shekaran jiya, a jiya kai kenan ko ran Juma'a, wani wanda hukuma ta aiko yana cewa mu zawiya an san mu da ba mu da kwaɗayi, ba mu da yawon maula, ba mu da yawan tumasanci da sauransu. Da ka a galahin mu in ga illa wadda za mu iya zuwa mu koka a warke mu, mu ƙi zuwa. Da haka ba renawa ba ne, a dogara ne ga Allah. Wannan shaida Allah ya tabbatar mana da ita har ko da yaushe. Malamin zawiya ya wuce wulakanci, ya wuce ƙasƙasci, ya wuce wani mutum ya gan shi ya rena shi. Za ka gansu dukansu kamar sun yi shawara da Alhaji Muhammadu ministan faila. Alhaji Muhammadu ba ka gani ne ka ce almajiri ne ko malami ne, bal ka ga minista saboda kamala da tsafta da kuma kaya masu tsada da aka jikin shi. Malamin nasara ka cewa muna sa riga don mu turmuza hancin maƙi. Da aka malamin nasara kusan duk sallah zai zo sai ya canza riga, kuma ba dan ya rena waccan ba. Kuma shi ya kai da ya sa riga zai ce malam na kama wannan, da ya sa lokaci kaɗan ya cire ya bayar. Da haka nan ku riƙe wannan, Allah rabonka zai kawo maka shi inda ka tsaya. In ka tsaya gida ya zo ba, in ka ga sai ka tafi yawon tumasanci sai ya ban maka shi, sai ka tai can ka wulaƙanta, shi dai ne zai baka. Da ƙarshe muna godiya ga malamai na makaranta ga baki ɗaya wanda yake sun tsaya suna ba da gaskiya ta ba da ikhlasi saboda Allah. Innama nud'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Yanzu dukkan mutanen da suka sauƙi Alƙur'ani suka haddace, ba za ka ga wanda daga cikin malaman zawiya ya bi shi gida saboda ai walima ba ya samo kuɗi ko ya samo abinci. A'a, shi ba za ka cewa ina nan samu ka iske ni, ina nan talauci ka iske, na dogara ga Allah. Sannan muna godiya ta musamman ga malaman sashen Alƙur'ani. Ga jawabi nikan ce muna mamaki Duk shekara wanda za a sa shi cikin khatama ta hadda sai ya ba da hadda shi daga farko zuwa ƙarshe. Da haka ba mu shakka ga ƙwarewar ɗalibanmu mahaddata. Sannan alhamdulillah, mafi yawancin masu shari'a da alƙalai ga musabaka malaman zawiya ne. To me yasa ko da yaushe aka zo musabaka sai mu ga ba mu samu abin da ya kamata mu samu? Mun ba mu ce duk wanda ya samu kyauta ɗan zawiya ba ne, kuma zawiya ne ta kai ba ruwan zawiya da abun da ɗalibi zai samu na kyauta, ba ruwan kowa da shi. Balantana uban yaro ya zo ya takakkacewa ɗana ya samu kaza, wai an hana mai ko an bashi kaza. To bana an yi musabaka ta Najeriya ga baki ɗaya, zawiya ce ta zo ta biyu a wani wuri, wani wuri kuma ta zo ta ɗaya. Da haka alhamdulillahi, yanzu kan ba za mu ce kun yi sakaci ba, sai dai mu ce muna godiya, Allah saka muku da alkhairi. Cikin malamanmu akwai wanda yake ɗaya daga cikin aza na alƙalan ƙura na duk duniya, ga na Malam Sadiku Siddiq. To a ce ya koyar da yaro kuma yaron nan bai ci na ɗaya ba, ai kaga sai a ce to laihin gwalab ko laihin batur. Amma dai bana alhamdulillahi. Sannan muna taya Malam Sadiku godiya Allah cewa wanda ya na biyu ɗin nan Qur'anin tafsiri shine Abdullahi ɗan ɗan Malam Sadiku Siddiq. Dama barewa ba ta gudu ɗan terarrahe. Muna fata da addu'an mu wata rana ya zo mana shi ma ya yi na ɗaya a duk duniya, kuma ya zama shi ma ɗaya daga cikin alƙalan Alƙur'ani duniya ga baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ƙara ma Shehu Balarabe karama, Allah ya ƙara albarkashi. Muna godiya ga duk wanda suka zo, musamman Malam Attahir daga gidan limamin Katsina, wanda suka yi tattaki suka zo don ɗaya girmama wannan munasaba. Allah ya saka da alkhairi. Ina ƙaddamar da uzurin limamin Huntuwa Malam Abdulrahman, shi ma ya so a ce ya zo, to bai samu zuwa ba, amma dai ruhin shi na nan. Allah Ubangiji ya saka masa alkhairi. Duk wanda ya zo muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da kowa gidan shi lafiya, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Zaɓuɓɓukan da ake, Allah sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ya zaɓa muna mafi alkhairi gare mu da ƙasarmu, albarka maza Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala
الرحمن الرحيم. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Ƙur'anin Malam Sani guda takwas.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم.
الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. صدق الله العظيم.
Yarinya ta haddace Alƙur'ani.
الرحيم. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Masha Allah.
صدق الله العظيم.
Da wannan wuri, ɗan galadimomi, iyali na Shehu Balarabe, mahalarta baki ɗaya, yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Dr. Ibrahim Bello OFR, ina tsaye nan gabanku don in wakilce shi. Na farko, ina amfani da wannan dama a madadinai, mun taru ne wurin nan saboda mu taya 'yan uwanmu da suka haddace Alƙur'ani mai girma da kuma waɗanda suka sauke shi, mu taya su murna, mazansu da mata, tare da mallamansu da kuma uwayensu da masu yi musu fata alheri ga rayuwa. Alhamdulillah, duk huɗubar da za a yi musu, ina ganin ba za a wuce abin da Malam Abdullahi ɗan Yabo ba ya faɗa. To saboda lokaci sai a yi misali da shi don su ɗalibai su zama masu kiyayewa. Ba ƙaramin nasara ba ce, ba kuma ƙaramin alheri ba ne ga dukkan abin da an ka faɗa ma ɗalibi ya kasantu cikin shi. To Allah shi ba da nasara a kasantu cikin waɗannan ɗabi'u na alheri da malam ya bayyana. Allah kuma shi jagora. Waɗanda kuma a bisa himmata su haddace su ma Allah ba su nasara. Waɗanda a can cikin makaranta suna son su cimma sauka su ma Allah ya ba su. Waɗanda sun ka taso ba su kawo ba su kuma Allah ya kawo su. Allah shi mai da kowa gidan shi lahiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malamai, yayyena da ƙanne, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada muna wannan rana da wannan lokaci na wannan babbar makaranta wadda ake alfahari da ita a cikin wannan jiha na bikin sauke yara da kuma waɗanda na haddace Ƙur'ani mai girma. Wannan abu ne wanda dukkanin musulmi na duniya baki dai yau a duk inda ya tsinci kai ne yana cikin farin ciki da taya waɗannan ɗiya namu da kuma ƙanne murnar samun kansu cikin wannan rana. Bisa ga haka, ina wakiltar mai gidana, tsohon ɗan takarar gwamna a shekara ta 2019, His Excellency Sanusi Bala Sarkin Dawaki Mai Tuta, wanda yanzu ya kira ni bisa ga abubuwa na yau da gobe, shi kan shi ya manta, yanzu an ka ji ba a ji wakilci ba, an ka ƙara kira ne. So a haka kuma na yi ƙoƙarin kace kyau a saboda na zo nan ne da sahi kuma na hita na wuce, sai ga kira ne yanzu. So bisa ga haka akwai saƙo na naira 500,000 ya ce za a ba kwamitin waɗannan ɗalibai bisa ga hidima da an ka yi da ɗawainiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu wannan karatu na waɗannan yara albarka.
Amin.
Albarkacin wannan sauke ƙur'ani da kuma waɗanda na haddace wannan ƙur'ani, muna roƙon Allah shi zannar da ƙasarmu lafiya. Muna roƙon Allah shi zannar da jihar mu lafiya. Allah shi kawo muna zaman lafiya a garinmu na Gusau da unguwanninmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Barka tamkar na Shehu Balarabe, tafi bincika ya ɗan uwa, kar kai musu kai shakka. Shehu Balarabe duniya ta sallama, ƙarfin karamar ta ka bai da iyaka. Inuwarka ta game ko ina ta lulluɓe, haskenka ya shiga har gidan maƙiyinka.
Gali haske, Qur'ani ake rewa da shi.
Ce zamanta kuma sai mai rabo, malamanta sun zama shayabo, arziki cikin ta yake zubo, kuma ba a biya mata ko kwabo, don Allah aka gina zawiya.
Maulana Shehu Balarabe, Allah na son ka da zawiya.
Ɗalibanta za ku ga sun yi tsaro, malamanta sun haɗu cib da cib, ko yaushe suna a aji ta kam, amma wani abu mai al'ajab, motoci wasu ma har da tudu suke hawa mutanen zawiya.
Maulana Shehu Balarabe, Allah na son ka da zawiya.
Mun gode wanda ya kaddara muka gamma a wannan haddara, Allahu ka ƙara yawan karama a cikin wannan haddara. Allah yardar ka muke bara, ka daɗa ta ga shehin zawiya Maulana Shehu Balarabe. Ya Allah sarki Rabbana, ɗaukaka mu a tutar shekana, ya zamo koyaushe ko'ina muka je hasken shi ya bayyana, kuma ranar ƙarshe Rabbana tashe ma tutar zawiya.
أعوذ بالله من الشيطان. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين. صدق. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. صدق الله العظيم.
Kafin jawabin godiya, akwai saƙo na musamman a madadin Kafilatul Mahabba ƙarƙashin.